الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan darasi na muke kai na wannan littafi Haqiqatu Tariqati Tijaniya Ash-Shurut wal Awrat na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Muna nan za mu tashi akan maganan Sheikh Ar-Rayyahi radiyallahu anhu. Sheikh ya ce mana qala Sheikh Ar-Rayyahi radiyallahu anhu: alhamdulillah, hazihi tariqatu shaykhina Abi al-Abbas التجاني رضي الله عنه يقول بعد الاستعاذة والبسملة: أستغفر الله 100، ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بأي صيغة، لكن بصيغة بصلاة الفاتح لما أغلق أفضل وأعظم مما فيها أو لما فيها من الصواب العظيم. الشيخ يتشي منا إتا Sheikh Imam Rayahi ke cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ita wannan ɗariƙa ta shehinmu wato Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ɗariƙa ce wacce idan mutum ya fara rukunin nan nata guda uku da su ne istighfari da salati da la ilaha illallahu, kamar yadda ya gabata a darasi na gaba, shine haƙiƙanin ɗariƙan Shehu Tijani radiyallahu anhu. Zai fara ne da al-isti'aza, zai fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda al'amari ne na alƙur'ani, al'amari ne na Allah, umarni ne na Allah, fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Sannan sai albasmala, ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sannan sai ya fara astaghfirullah, astaghfirullah mi'at marra, zai istighfari kafa 100. Summa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama bi ayyi sigatin, ta kowane irin siga, amma an fi so yayi salatul fatihi lima uglik domin falalanta da abin da ta kunsa na wato girman falala da wato daraja da wasu alfaz masu girma na wato yaban annabi sallallahu alaihi wasallam ko siffofinsa da ke ciki. Don haka nan ita ce ake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lafazinta shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ce salatul fatih. Bayan mutum a wuridin safe ya yi istighfari 100, sai ya yi wannan salati kafa 100, ko ita ko kowace salati da ya zaɓa ya gite masa, ko ba wannan ɗin ba. Wannan idan yi haka ya yi ɗayan cikin biyu kenan na abubuwa, ɗayan cikin ukun abin da zai yi. Sai abu na ƙarshe, malam ya ce in an karanta wannan 100 bayan istighfari 100 kafin ita, sai abu na uku, summa la ilaha illallah mi'a illallah haza taquluhu ba'da salatu subhi. Wannan abubuwa guda uku, istighfari 100, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam 100, an fi so kai fatihi ma ughliq, sa'annan kuma sai la ilaha illallah kafa 100. Waɗannan abubuwa su ne guda uku, su ne rukunai na mene na ɗariƙar Shekuna Ahmad Tijani radiyallahu anhu.
A yi su 100 100 subhi, bayan ka'idar da sallar subahi, tun daga lokacin da mutum ya yi sallar subahi, lokacin lazimin safe ne, har zuwa kafin rana wato ta yi zawali, har zuwa hantsi. Wata ƙolo mislu dhalik ba'da al-asr, da zaran an yi la'asar ma mutum zai ɗauki wannan wurdi yadda ya yi da safen nan, haka zai sake maimaitawa da la'asar, ya yi wannan karatu kuma ya yi wannan lazimi ko ya yi wannan zikiri, 100 istighfari, 100 salati ga Annabi, 100 la ilaha illallah. Wannan abubuwa guda uku idan mutum ya yi su da safe, zai yi su da yamma. Malam ya ce mana dalilin yin haka ga shi nan a Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin." Ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kana mai ƙanƙan da kai ga Allah. Ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kana mai mene? Kana mai wato ƙasƙan da kai zuwa ga Allah, kana ɓoye zikirin, kana yin shi a zuci, kuma ka yi haka da safe, ka yi haka da yamma. Wannan ka gama shine lazimi, rukuni na farko. Idan mutum ya haka, rukuni ɗaya bai cikin manyan rukunai na ɗariƙar Tijaniya ya cika. Saura rukuni na biyu. Wayali ذلك ما ذكر وظيفة تقولها في 24 ساعة مرة واحدة. Sannan bayan wannan sai rukuni na biyu shine ɗariƙa, wato wazifa. Ita kuma wazifa tsakanin wato kwana da yini ake, awa 24. Cikin awa 24 nan an ba kowa dama yayi mene? Yayi wazifa. To ita yaya wazifan take? To ita kuma yadda wazifa take ita ce shine a kuma ba dole sai da safe ko da rana ko a tsakanin dare da yini, tun daga lokacin da gari alfijir yake to lokacin wazifa ya zo har zuwa dare kafin wato a ce wani alfijir ɗin ya keto. Wannan duk lokacinta ne yadda mutane suka yi ittifaki su samu kansu su zauna su yi a cikin jam'i a duk lokaci cikin waɗannan lokutan na awa 24 ya yi masu, babu laifi a kowace rana su zaɓi wani lokaci mu'ayyani su taru su yi abu su. Me ce a cikinta? Wani zai ce menene a cikin wannan? Aka ce abin da ke cikinta shine astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kafa nawa ne? Malam ce mana 30 marra. Idan an zauna za a fara da astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ayi kafa 30. Idan an gama sai wasalatul mazkura 50, sai ai wancan salatin da aka faɗa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, kafa 50. Shi ma ka samu biyu kenan a cikin wazifa. Sai kuma malam ya ce mana na uku, wala ilaha illallah, za a karanta wannan kalma ita kuma kafa 100. Sai na huɗu shine wato Jauharatul Kamal, za a karanta wata salati da ake kiranta Jauharatul Kamal. Ita ma salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da take da sigan salati a cikinta guda uku, take da kalolin salati guda uku a cikinta. Shine Allahumma salli ala ainir rahmatir rabbaniyya wal yaqutatil mutahaqqiqatil ha'ita bi markazil fuhumi wal ma'ani wan nuril akwani mutakawwina الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع المدون أرباحي مالعة لكل متعارض من البهور والأواني ونور كلامع الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان. اللهم صل على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المتلصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
Wannan ita ce salatin jauhara, ana karanta ta daga farkon can zuwa nan 12 da nan an gama wazifa, wazifa ya cika, babu wani ƙari, babu ragi. Wannan shine rukuni na biyu na rukunin ɗariƙa, bayan lazimin safe da na yamma da muka yi magana a kai na farko, safe da yamma, sai kuma wazifa da ake yin sau ɗaya. Shi kenan, kaga kenan wato wuridin ɗariƙan Tijaniya. Sai kuma na uku kenan, rukunin rukuni na uku, sai malam ya ce mana tilka hiya, sai malam suwa ya ce mana tilka hiya ɗariƙatu tijaniyati. A yawwa, to na uku shine mutum ya zauna ranar Juma'a idan rana ta kusan faɗi, kafin ta faɗi da awa ko makamancin haka, sai ya zauna ya zikirul juma'ati. Ita ce kuma kalmar la ilaha illallah za a maimaita har zuwa rana ta faɗi. Wannan abubuwa guda uku su ne ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu bit tafsir. Wato ka iya dai cewa ita ɗariƙan nan rukunanta nan guda nawa? Guda uku ne akan makalla. Guda uku nan, ɗaya ana yin shi sau biyu a rana, wato a yi da safe, a yi da yamma, shine ake ce ma wird alwird, shine wato lazimin safe da yamma da aka fi yawan faɗa, shine a yi wannan. Sannan sai abu kuma ɗan rukuni na biyu wanda ake yi sau ɗaya a rana, shine wazifa. Rukuni na uku kuma shi kuma da ake yi sau ɗaya a sati, shine zikirar juma'a. Wannan shine dariƙa, shine wurdan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In ka kalla ta wata fuska sai ka ce duka kuma abin da ke cikin waɗannan abun abubuwa guda uku ne: istighfari ne, da salati ga Annabi sallama, da la ilaha illallah. Duka waɗannan abubuwa guda uku suma ba abin da suka kunsa sai wannan. Wannan shine zikiri, ko shine wazifa, ko shine lazimi, ko shine zikirin juma'a. In ka haɗa su gaba ɗaya su baka su ne aurat ɗin ɗariƙatar Tijaniya. Tilka hiya tariqatu tijani, hiya tariqatu tijaniya. ومن شروطها المحافظة على الفرائض والغد عليها والعض عليها بالنواجز. الشيخ رضي الله تعالى عنه ya ce wannan abubuwa guda uku in mutum ya riƙe su ne ɗariƙan Tijaniya. Cikin shuruɗinta, in ji Sheikh Arrayahi da Malam Maulana Sheikh Sharif ya ɗauko wannan magana a wajensa, ya ce wannan ita ce ɗariƙan Tijaniya. Daga cikin sharaɗinta akwai kiyaye farillai. Duk abin da yake farilla ne dole ɗan adam ya kiyaye shi. Ya ce wal abdu alaiha, da gangan da ita, bin nawaji, da mutum ya riƙe gangan kaman ba saki, ba ɗage, ba jirgi. Wa akadduha, mafi girman, mafi abin da aka ƙara ƙarfafawa, bayan ƙarfafawa aka ƙara ƙarfafawa, aka dandake, wato aka ƙara nannaga shi, shine wato as-salawatul khams, salloli guda biyar ɗin nan. Ba wani ɗan ɗariƙan da zai zo bai dage akan sallolinsa guda biyar bai ce shi ɗan ɗariƙa ne, ko da ko yana waɗancan aurar ɗin guda uku. Saboda mene? Saboda idan sharaɗi ya kau, to abin da aka sharɗantan ba zai sharɗantu ba. Idan mutum ya zo ya ce maka idan ka zo gidan shi da safe ƙarfe 8 za ka samu abu kaza da abu kaza da abu kaza, a wannan mutumin sai bai zo ƙarfe 8 ba, to rashin zuwan shi ƙarfe 8 ya karya sharaɗi, tun da sharaɗin abin da zai samu sai ƙarfe 8, to rashin zuwan shi ƙarfe 8 bai karɓu ba. Saboda haka abin da mutum, duk abin da aka faɗa na falalan ɗariƙa, sharaɗin ta shi ne tsaye da salloli guda biyar, babu wasa a ciki. Duk wanda ya tsaye da salloli guda biyar da gaske, ya riƙe shi ba wasa, to alamar mene kuma ya haɗa da wancan, to shine ɗan ɗariƙa. Amma mutumin da baya sallah, kashi Imamun Riyahi, ba ni na faɗa ba, ba Sheikh Maulana Sheikh Sharif kadai ya faɗa ba, shi ma na kartowa ya daga littafan magabata, ya ce mafi girman dole ne cikin sharaɗin ɗariƙa a ije a riƙe salloli ko a riƙe farallai gaba ɗaya. Mafi girman farali da za a riƙe shine sallolin nan guda biyar. Ya kuma ce bayan wannan biɗaharar ma'iya, da ruwa ake alola, a yi alola da ruwa a yi sallah. Wa bi itimami arkaniha, duk ɗan ɗariƙan kirki dole ya rinka sallah cikakkiya, yana cika rukunan sallah. Kenan Cikin rukunin ko cikin sharaɗin ɗariƙa, bayan yin salloli ma akwai yin salloli guda biyar ɗin da kuma yi cika sharaɗinta. Duk wanda baya cika sharaɗin sallah, yana yin sallah yadda ya ga dama, to wannan ba cikakken ɗan ɗariƙa ba ne. Don sallar ma ba a ce ka yi ta a ganin daman ka ba, sai ka yi ta da cika ruku'unta da cika sujjadanta da duk rukunanta gabaki ɗaya. A arkaniha wal maqsudu bil iqamati allati wa huwa al maqsudu bil iqamati allati amara Allah biha. Domin cika sallah da rukunanta shine asalin abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da shi, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da tsaida sallah, a cika rukunanta daidai, kar ai wasa. In ka karanta Qur'ani, malin ya ce ma'anan iqamatu sala da Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaida sallah, malam ya ce wa ada'uha fil jama'ati sunnatun ghayr jama'a sunniya ghayr mubtada. Jama'a sunnatun ghayr mubtada. Yin sallar nan a cikin jam'i sunna ne, ba kuma wato a bid'a ba. Dole ne mutum ya sallah a cikin jam'i, ya nemi mutanen kirki ba mutanen banza ba, ya rinka yin sallah a tare da su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Ya'ani umarni ne da sallah a cikin jam'i. Kuma shi kowa in yu'addiha fi waqtiha wa an yu'addiha fi waqtiha. Sharadi na gaba shine wa an yu'addiha fi waqtiha, yayi sallar a lokacinta. Ba a sallah sai a lokacinta. Karka ce kai dan dariƙa ne. Cikin sharaɗin ɗariƙa yin sallah cikin jam'i, kulawa da sallolin awwalan, yin su cikin jam'i, cikin jam'i, cikin jama'a a lokacin kuma sallah, kakka bari lokacin sallar ta wuce maka. Wannan yana cikin sharaɗin ɗan ɗariƙa. Kafin mutum ya zama ɗan ɗariƙa na gaske, cika ɗariƙarsa ta cika, sai ya haɗa waɗannan abubuwan da yawa. Ya ce miye dalilin sai a cikin jam'i kuma a lokaci? A cikin jam'i dai warka umar raki'in, amma kuma menene yasa aka ce ɗan ɗariƙa dole ya sallah a cikin lokacin ta, kar ya bari ta wuce mata, ta wuce masa? Sai Shehu ya ce mana radiyallahu anhu, ai inda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan shine gaba hujjin cewa ba a sallah sai a lokacinta, kuma in lokacin sallah ta yi ta wuce mutum bai sallah ba, to wannan mutumin ya yi zunubi mai girma. To ɗan ɗariƙa baya haka, domin cikin sharaɗin ɗariƙarsa ƙarfafa waɗannan abubuwa. Wa bi khushu, dole ya sallah cikin sharaɗin ɗariƙa, dole ɗan ɗariƙa in zai sallah ya sallah da tsoron Allah, kar ya sallah yana tunanin wani abu ko yana wani abu. A'a, bayan ya cika sallan ya yi ta cikin cikakken tsarki na ruwa, in dai ba ya rasa ba ne, sa'annan ya kuma yi ta cikin jama'a akan lokacinta, kuma ya sa tsoron Allah a cikin sallar. Me yasa ya ce ya sa tsoron Allah? Wai shin wannan sharaɗin shi ma a ina ka samo shi? Sai Sheikh Imam Ar-Riyahi ya ce ai wannan maganan yana nan a cikin littafin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haqiqa aflaha almu'minuna, mu'minai sun samu rabo. Me ya rabon da suka samu? Ko suwaye mu'minan nan da suka samu rabon tukuna? Su ne alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda idan suna sallah cikin sallan zaka same su cikin tsoron Allah subhanahu wata'ala, su ba sa tuna komai sai Allah Maɗaukakin sarki. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. In aka ce aflaha, aflaha ɗin nan da yawa malamai suka ce ai aflahan ita ce aka fassara a can ƙarshe bayan an gama jero su, an gama jero su, to me ya fala din? Sai aka ce ulaika yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Shine can ma zaka ji Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratul ma'arij, shi ma da aka kawo makamantan waɗannan ayoyi. So ala kulli hal dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dole masu sallah mutum ya sallah cikin tsoron Allah. Don haka ɗan ɗariƙa dole ne ya zama yana sallah cikin jam'i, cikin lokaci, kuma cikin tsoron Allah. Wannan ga hujjoji nan da dalilai a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka yi cewa an samu ɗan ɗariƙar da ya saba ma wannan. Idan an samu ɗan ɗariƙar da ya saba wannan, ba wai wani abu ba ne.
Ba wai wani damuwa ne ko wani abu ba. Damuwar ita ce wannan mutumin to ba cikakken ɗan ɗariƙa ba ne, shikenan. Ba wani tantama, don wannan su ne asalin ginshiƙai, rukunai a ɗariƙar, su ne manyan masu faɗa a ɗauka a cikin ɗariƙar, kuma ga abin da suka faɗa. Wa ziyada ala hazihi al-fara'id yu'akkidu ala التجاني أن يكون قوي الصلة بالقرآن تلاوة ودراسة وتأملا. Yace ziyada, ƙari akan wannan farillan, dole ne ɗan ɗariƙa ya zama ƙawiyyar silati bil Qur'an, mai tsananin alaƙa da Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani mai tsarki. Menene alaƙar shi da Alƙur'ani zai zama? Tilawatan. Yaya alaƙarsa da Alƙur'ani za ta zama? Tilawatan, yawan karanta Alƙur'ani mai girma, wa dirasatan, da yawan dirasa, mudarasa akan abubuwan da ya shafi Alƙur'ani, da neman bayanansa, da neman tafsirinsa, da ma'anonin ayi, da fito da hukunce-hukuncensa, da ƙara samo abubuwa zurfafa da ke cikin Alƙur'ani da binciko su. Kaga wa ta'ammulan, da ta'ammuli cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan abubuwan guda uku dole ɗan ɗariƙa ya zama yana da alaƙa da Alƙur'ani ta wannan fuskar: yana yawan karanta Ƙur'ani, yana yawan mudarasa na Alƙur'ani, yana yawan ta'ammulin Alƙur'ani. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan wajibi ne ga kowane ɗan Tijaniya ya zama yana da wannan abin nan ɗin. To, abu na gaba baya ga wannan shine, wato Shehu Tijani radiyallahu anhu ya shimfiɗa ɗariƙarsa akan wannan, kamar yadda Sheikh Ibrahim Riyahi yake mana bayani: fa idza kana yahfazu alquran, in ya kasance shi makarancin Qur'ani ne ko mahaddacin Qur'ani ne ɗan ɗariƙa, to falyajtahid li khatmihi fi kulli usbu'in, ya ijtihadi kullun ya ta karanta shi, yana sau hatma a duk sati, yayi sauka, wani satin ma yayi sauka, a wata yayi sauka huɗu kenan. Shine zaka gane inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tafi ya bar maza. Duk masu cewa suna tare da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka tambaye su, shin izifi nawa suke karantawa kullum a Qur'ani? Shehu Ibrahim kullum yana karanta subu'i na Qur'ani. Kullum sai ya karanta subu'i na Qur'ani, sai yayi sauka, wato sai yayi sauka a duk sati. Kuma subu'in nan sau biyu yake karanta shi, kenan sauka biyu yake a sati. In ya karanta subu'i da safe da mushafi, sai karanta subu'in kuma da yamma ba da mushafi ba, da ka. Wannan da ya karanta da safen, gobe ma abin da ya karanta da safen sai sake karanta shi. Haka yanda yau haka zai gobe. In ka ga in yi sati kenan za a haɗa sauka biyu. To kuma aka ce baya ga wannan akwai wata izifi biyu da ke ɗauka kullum, ita ma baya tsallake ta, yana yin ta hadiya ga mahaifinsa, hadiya ga shehinsa mahaifinsa. To idan ka haɗa sai ka ga saukokin da yake yi, ya yi sauka biyu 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 a duk sati, sauka takwas. Kuma ya yi izifi biyu biyu, izifi biyu biyu, ka samu kuma a wata sauka ɗaya, ka samu sauka tara a wata, bayan hidindimunsa da yaɗa addini. Saboda haka kai tahaddi ga waɗannan mutanen da suke cewa su mabiya Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, yaya alaƙar su da Qur'ani? In sun kaga ba alaƙar su ta yi nisa da Alƙur'ani, tun a nan zaka ije suka ce waɗannan mutanen ba mutanen Shehu Ibrahim ba ne na gaskiya, yan hayaniya ne kawai, ka rabu da su. Dole mutum ka tambaye shi me alaƙarsa da Alƙur'ani, ya yake muhimmanta karatun Alƙur'ani, ya yake muhimmanta aiki da Alƙur'ani. Shi dai shehin nan ga abin da aka gaya mana alaƙarsa, kuma Shehu Tijjani ma da kansa ya faɗa bai yarda ma almajirinsa ba ya karanta ƙasa da hizbi biyu, kuma ko je zawiyarsa a Magrib ya ga abin da ake. Dole a karanta wannan hizbin bayan sallan asubahi. In an jidda subahi, Qur'ani za a fara karanta. In an kai wannan hizbin, to za a ɗauko kuma sannan ai wazifa. Ba a wazifa sai an gama karanta Alƙur'anin nan. Haka nan bayan Magrib, hakan shi ma sai an karanta wannan hizbin sannan ayi wazifa. Saboda haka yan uwa, haka kullum waɗannan bayan Allah akan haka suka gina abin nan ɗinsu. Ba ɗan ɗariƙa in ba Ƙur'ani. Duk ɗan ɗariƙan da baya karanta Alƙur'ani, to ba ɗan ɗariƙa ne na gaskiya ba, ɗan ɗariƙa ne na jau. Duk ɗan ɗariƙan da bai muhimmanta Alƙur'ani ba, to ya cire wani rukuni babba, wani wato abu mai girma cikin abin da wato ɗariƙa ta tattaru ta haɗu da shi. Sheikh Ibrahim Riyahi Yake faɗa mana a cikin wannan littafi wanda Maulana ya nakalto daga wajensa radiyallahu anhuma jami'a. Yake ya sake ce mana wannan shine ya zama tilawatan wa dirasatan wa ta'ammulan. Fa idza kana yahfazu alquran فليجتهد بختمه في كل أسبوع مرة، وإن استطاع أن يختم في كل 3 أيام وفي كل 3 ليال فذلك الأكمل. Idan mutum yana da iko ya ma ya haddace Qur'ani ne, to ya iya haddace Qur'ani, ya yi Qur'ani da kyau, to ya karanta Qur'ani a duk bayan kwana 3 yayi sauka, shi ya fi cika. In ya kasa, to yayi a kwana 7. Wala gharwa, fa inna afdal ما يتقرب فإن أفضل ما يتقرب به إلى الله كتابه المبين. Yace babu shakka ɗan ɗariƙa ba su da wani sabon abu, bal ma aƙidansu shine babu wani abin da za a kusanci Allah mafi girma da shi fiye da Alƙur'ani mai girma. Shine mafi girman abin da za a kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi riwaya allati rawaha Ahmad ibn Hanbali, kamar yadda zo a cikin ruwayar nan ta Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Wa amma man lam yaqdir ala tilawati الثلث كل يوم ولا على تلاوة السبع، فلا أقل من تلاوة حزبين كل يوم أو تلاوة ما تيسر ولو بضع آيات. Sheikh radiyallahu anhu ya ce dole ne wanda fa ba zai iya karatun Alƙur'anin nan ba a sa shi gaba ɗaya. In ka kasa yin sulusin Ƙur'ani, izifi wato 20 yau, gobe 20, jibi 20, ka yi sauka, gata ka ɗaura wata 20 ɗin, citta ka juya ɗayan in ta biyu ka sake sauka duk bayan kwana 3. In ka kasa haka, to ya ce ka jaraba yin sati. In ka kasa yin sauka a sati subu'i subu'i, to kar ka kasa karanta hizifi 2 a duk rana. Kar ka kasa karanta hizifi 2, hizifi guda 2 a duk sati. A wannan hizbi guda 2 da mutum zai karanta, aƙalla ba a ƙasar ba dai ya samu ya yi sauka a wata ɗaya. Aƙalla a wata ɗaya ya samu ya yi sauka. To in kuma ya kasa, ba dole ne kowa ya iya karanta Ƙur'ani ba, ba dole ne za a samu wasu mutanen suna da rauni wajen iya karanta Alƙur'ani, suna da rauni abubuwa, ba su samu background ba, wasu abubuwa na damuwa kuma, amma suna son su riƙe wannan hanya na yardan Allah, to babu damuwa, sai su zunka. Amma su ma ko da daga sabbi, ko da daga alamtar kaifa sura 10 nan mutum ya haddace ko ya iya, to ya dinga karanta shi kullum safiya, ya karanta da safe, ya karanta da yamma. Ya surori 10 nan, ko kuwa surori 15 ne ma ya karanta daga iya karanta daga wal adiyati zuwa nasi, surori 15 ɗin nan su ma ya maimaita su, ya tayya su har ya abin nan ɗinsu. Saboda haka dai kan mutum ya zauna baya karanta Alƙur'ani ya ce shi ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Allah wato ya dace da mu. Wa ta'alim a tariqa taqtadi bi ta'mir awqati bizikri, wa afdalu dhikri ma jaa fi adh-dhikr al-hakim kalbaqiyat as-salihat wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar min afdalihi aidan la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la sharika lahu dubra kulli salatin kama huwa ma'ruf. Sheikh radiyallahu ta'ala anhu ya dunkule mana maganan gaba da ya ce maka ɗariƙar Shehu Tijani ɗariƙa ce ta zikirin Allah, ɗariƙa ce ta raya lokuta gaba ɗaya da zikirin Allah. Kana Rasulullah sallam ya zikurullah ala kulli ahyanihi. Idan manzon Allah sallam ya kasance na zikirin Allah a kowane lokaci, ina gani da kai? Kuma mu an gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda kashe zikirin Allah wajibi ne ga duk wani ɗan ɗariƙa, ba wai sai waɗancan da aka faɗa mai ba. A'a, ta'amirul awqat kullaha bi dhikri, duka lokacin shi gaba ɗaya cika shi cikin zikirin Allah da ambatan Allah. Yace kaman bayan Qur'ani Da sauran abubuwan da suka zo da Alƙur'ani, baqiyatus salihat da ake faɗa, wanda ake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duka waɗannan suna daga cikin zikirorin da aka rawaito daga Annabi sallama. Dan ɗariƙa dole a same shi yana wato shadidul lahji biha, ya zama shi yana yawan karanta wannan a harshensa. Daga cikin mafificin zikiri shi ma akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu dubra kulli salatin, wanda ya zo shi ma a cikin hadisi kama huwa ma'ruf wa ala al-wuduhi a hadha al-manhaj a kaunuhu. Ina ganin dai dama nan za mu tsaya a hadha al-manhaj ma kaunihi fi haqiqati minhaj al-kitab was sunna, illa anna ba'd an-nas in taqadu على السيد الحاج علي حرازم المؤلف الجواهر المعاني. Wannan shine bayanin ya tabbatar mana da cewa Shehu Jami'a gaba ɗaya ya tafi kasa Allahi da sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Dukkanin waɗannan wurdai su yi umarni a kansu a yi su, da kuma sauran duk abin da suka zo ma'asur an nabi sallallahu alaihi wa sallama, irin zikirin shiga gida, na fita, na shiga masallaci, na fita masallaci, na sanya sabon tufafi, zikiri a zikirin hawa abin hawa, zikirin tafiya, fita daga tafiya, zikirin dawowa, zikirorin duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda dan adam zai yi na shiga makewayi, na bayan fitowa, na fara lola, na shiga gida, na fita gida, na dukkanin al'amuransa, na in an zauna ko in za a tashi, duka wannan zikirora ta'amirul awqati bi dhikrillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan za mu dakata a nan, insha Allah za mu ɗaura a cikin darasi na gaba. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.